DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai. A daidai lokacin da al'ummomin ƙasa da ƙasa ke ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Isra'ila ta yi fatali da yarjejeniyar tsagaita wuta da ake ƙoƙarin ganin an cimma. A waje guda kuma, Amurka da ke zama babbar ƙawa ga ƙasar Isra'ila ta ce ta dakatar da ba da tallafin makamai. To ko shin hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya? Kuma wace rawa al'ummomin ƙasa da ƙasa ya kamata su taka wajen kawo ƙarshen wannan rikici? To domin tattauna kan wannan batu mun gaito baƙi da suka haɗa da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Sudan, da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasar duniya da kuma dangantakar ƙasa da ƙasa, kuma malami a jami'ar jihar Kaduna. Kana akwai wakilinmu a birnin Alkahira na Masar, Mahmud Yaya Azare. To da zan fara da Farfesa Tukur Abdulkadir. Isra'ila ta ƙaddamar da farmakin da ta ce na kakkaɓe Hamas. To a yanzu Isra'ila ta datse mashigin Rafa inda Falasɗinawa miliyan 1.5 suke mafaka. Shin menene tasirin wannan, kuma menene haɗarin yaɗuwar rikicin a faɗin yankin Gabas Tsakiya?
To, ina ganin wannan yana ƙara manuniya ne da yadda duniya ta ɗauki wannan al'amari da kuma riƙon sakainar kashi da kuma ainihin munafunci da ke tattare da yadda siyasa ta ƙasa da ƙasa take a ƙarni na 21. Sannan kuma nuniya ne ga gazawar shugabanci da ke addabar ƙasashe masu tasowa, ƙasashen Gabas Tsakiya, musamman ƙasashen da suke da faɗa aji a siyasar Gabas Tsakiya, ƙasashe irin su Saudi Arabia, irin su Masar. Ƙasashen nan guda biyu su kaɗai suna da tasiri da rawar da za su taka wajen kawo ƙarshen wani al'amari idan da sun so. Kowa ya ga irin biliyoyin daloli da ake ba ma ainihin ƙasashe irin ƙasa kamar Ukraine, da kuma irin goyon baya da Amurka da dagewa da suke da goyon baya na diplomasiya da na makamai ma Isra'ila tun bayan ainihin 10 ga watan Oktoba na shekarar bara da aka fara kai wannan ruwa rana. Amma abin mamaki shine an yi yunkuri har daidai wannan yunkuri na ƙarshe da aka yi, jama'a da yawa kafin lokacin sun faɗi cewa ba abin da zai haifar, domin Benjamin Netanyahu ba zai daina ba. Abin da kawai zai sa ya daina sai idan abubuwa biyu sun faru: ko dai an tashi an samu wani tumbuɗi a Gabas Tsakiya wanda ya kawo ƙarshen shugabannin da bazarsu Isra'ila take rawa a kaikaice, ko kuma Amurka ta dawo daga rakiyar goyon baya da kuma marawa Isra'ila baya a Gabas Tsakiya. Idan ba haka ne ya faru ba, kowa ya jama'a da yawa masharhanta sun fahimci cewa Benjamin Netanyahu zai ci gaba da abin da yake so. Mutum miliyan 1.5 ba damuwar Isra'ila ba ne ba, musamman kuma shugabanni masu ra'ayin riƙau. In ake la'akari da abin da ke faruwa, wannan kisan gilla ya sa an samu haɗin kai, ba bambancin ƙabilanci, ba bambancin launin fata. Akwai ƙungiyoyi na Yahudawa da malamansu na addini, da ƙungiyoyi na mabiya addinin Kirista, da ƙungiyoyi masu kare 'yancin ɗan adam, da ƙungiyoyin ɗalibai da masana, wanda a yau su ne kan gaba wajen yaƙi da wannan kisan gilla da ake a jami'o'i na Turai da Amurka ta Arewa. Saboda haka ƙalubale ne ga shugabannin duniya, kuma ƙalubale ne ga shugabannin Gabas Tsakiya.
To bari mu je wajen wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya ɗin, Mahmud Yaya Azare da ke birnin Alkahira. Mahmud, datse mashigin Rafa da Isra'ila ta yi ya katse shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Yaya rayuwa take a Rafa, kuma wani hali jama'a ke ciki, ina suke tafiya neman mafaka?
To ka san dama su mutanen da suke zaune a yankin Rafa, dama can yaƙi ne raga-raga da aka yi da asalin tsakiyar yankin Gaza shine ya tilasta musu zuwa su fake a Rafa, saboda nan ɗin kamar dajin Allah ne haka, ba gine-gine isassu, saboda haka a sansanonin 'yan gudun hijira suke zage. Kuma hanya ɗaya tilo da suke samun dama abin da suke ɗan samu suke bakin salati shine shigowa da abincin ta nan yankin Rafa. Saboda haka wato a ce za a kwatanta maka ma irin mawuyacin halin da suke ciki da halin ƙasan da suke ciki, abu ne wanda bai misaltuwa. Sai dai kawai babban abin takaicin da ke damun su kansu al'ummomi, ba wai shugabannin ƙasashen Larabawa ba, shine ƙasar Masar, wacce a yarjejeniyar da suka cimma da Isra'ila a shekarar 1978 cewa babu ta yadda za a Isra'ila ta kawo sojojinta wannan gudun, in ku ta kawo to kamar ta yi fatali da yarjejeniyar zaman lafiya da Masar, za a iya komawa yaƙi tsakanin Isra'ila da Masar. To abin takaicin shine wannan yunwata mazauna a Rafa da ake yi, ana yin sa ne da haɗin bakin Masar. Saboda inda a ce Masar ta murza gashin bakinta, ta yi jan idanu.
Babu ta za Isra'ila ta zo ta ce za ta killace hanya guda ɗaya tilo da mutanen yankin Rafa suke samu su ɗan numfasa, samu abin da su samu na agaji. To amma wata siyasa da farfesa ya faɗa akan cewa shugabannin Larabawa da su ne suke da alhakin inda sun ga dama za iya kawo ƙarshen wannan balahirar da ake ta fama ta tsawon shekara da shekaru. To lalle tabbas abin haka yake. Yanzu abin da yake faruwa, mutanen Gaza waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas, ƙungiyar Hamas ita ce kadangaren bakin tulu da ya tsone ma shugabannin ƙasashen Larabawa idanu. Ka san wannan yaƙin da ya balle din ya balle ne dab da ana ƙoƙarin za a kulla hulɗar jakadanci tsakanin Saudiya da Isra'ila, sai wannan yaƙin ya ƙare. To su ƙasashen Larabawa gaba ɗaya waɗanda suke ƙarƙashin mulkin mulukiya, waɗanda kuma Amurka ce take ba wa mulkin su kariya a cikin ƙasashen su, ba suna tsoron talakawan su, saboda sun san cewa talakawan su ba sa ƙaunar su, in zaɓe za a ba za su ci ba, idan za a tambayi ra'ayoyin talakawan su ba sa son su. Amurka ce take amfani da ƙarfin tasirin makamanta da jami'an leƙen asirinta take kare mulkin su. To babbar wacce take zama musu matsala, wacce za ta iya zuga talakawan su ta da ƙayar baya, ita ce ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta Muslim Brothers, wacce aka haɗa baki da ƙarfi da ƙarfi da munafincin duniya da sunan Larabawan aka kashe Mursi, aka ƙwace mulki a gurinsa, aka ƙwace mulki a hannunsa a Masar. To saboda haka so yanzu abin da Isra'ila take musu kamar wata dama ce ta ƙarshe. Don saboda yanzu a wannan kewayen inda za a ce akwai 'yan Muslim Brothers da suke mulki, su ne waɗanda suke Gaza, 'yan Hamas. 'Yan Hamas su 'yan Muslim Brothers ne. To saboda haka yanzu ake taron dangi da haɗin baki na su Saudiyan da su Masar ɗin da Isra'ila da kuma Amurka akan cewa duk kowace irin yarjejeniyar za a kawo, ko mun sassaucinta, kuma ko da a ce ma misali duk ko da kaga dai yanzu a zahiri ai Hamas ta ce ta amince da wannan yarjejeniyar. To wala ko da a ce tun a ranar fari ce suka ce sun yi saranda, wala ba za a bar su ba. Saboda kawai su suna tunanin yanzu cewa idan aka yi amfani da ƙarfin tuwo da Isra'ila ta yi kace-kace da ƙungiyar Hamas ta gama da ita, to shikenan daga yanzu rikicin Gabas ta Tsakiya zai zama tarihi. Saboda haka gaskiya halin da mutanen cikin Gaza da musamman ma wanda suke Rafa ke ciki hali ne ni su, wanda kuma abin takaicin shine an yi shi ne da haɗin baki da ƴan uwansu na jini Larabawa da suke makwataka da su.
Wakilinmu na birnin Alkahira kenan, wato Mahmud Yaya Azare. Za mu sake dawo gare ka. Bari an je wajen Ambasada Suleiman Dahiru. Ambasada, ta fuskar diplomasiya, me yasa ƙasashen duniya da ma Majalisar Ɗinkin suka gaza wajen dakatar da wannan faɗa? An kasa gaba, an kasa baya. Shin me jawo haka?
Wato munafunci ne na ƙasashen Turawa na yamma da kuma Amerika. A fara duba wannan rikicin tun 1948. Ana maganan wannan yaƙi. In ana maganan wannan yaƙi, sai a fara da wairan 7 ga watan Oktoba na bara. Amma duk zaluncin da aka yi ta yi wa mutanen Palestine na shekara da shekaru, kakkashe su da aka yi na shekara da shekaru, rusa musu gidajensu na shekara da shekaru, ƙwace musu gonakinsu na shekara da shekaru, duk waɗannan ba a magana a kansu. Ana magana kawai abin da ya faru ran 7 ga watan Oktoba. Wannan abu da ya faru ran 7 ga watan Oktoba kora ce ta kai bango. Mutanen Hamas in particular sun riga sun kosa da wulakanci da ake musu. Idan yau aka kashe Isra'ili, mutum ɗaya Isra'ili, president na America zai fito White House ya zo yana condemning. Amma Isra'ili suka kashe Palestinian guda ko 10 ko 20 ne ko 30 ne ko 50 ne ma, ba za ka ji America sun yi magana ba. In za su yi magana, sai kawai su ce Israel tana da 'yanci ta kare kanta. Ba cewa Israel kar ta kare kanta ba, amma a diplomasiya akwai abin da ake kira proportionality.
Amma ambasada, a wannan dambarwa da ake, wannan rikici, Amurkan ta ce ta dakatar da baiwa Isra'ila manyan makamai a wannan yaƙi take da Gaza.
Wannan ba zai haɗa ba. Ai Netanyahu ba ya faɗa ba, ya ce in ma shi kaɗai ne zai tsaya yi wannan yaƙin zai yi. Don haka ya yi fatali da abin da Amerika suka yi. Su ma Amerika da suke magana wai za kayan yaƙi da za su tura ba za su tura yanzu ba, duk wannan munafunci ne, ihu ne bayan hari.
Ɗazu kai maganar Isra'ila da son ta kare kanta. Akwai daushe Isra'ila takan magana cewar ƙoƙarin take shine ta kare kanta da baiwa kanta tsaro daga hare-haren Hamas. A irin wannan fada da ake, shin kana ganin wannan mataki zai baiwa Isra'ila tsaron take buƙata?
Isra'il ba za ta samu biyan buƙata ba. Wannan da ya magana daga Alkahira, wato munafunci ne na ƙasashen Larabawa. Yanzu a duba a Amerika, wanda ana cewa kasan Christians ne. Kaji daga ƙasashen.
Layin Ambassador Suleiman Dahiru kamar layin na tangarɗa, za mu sake dawowa gare ka. Yanzu bari je wajen Professor Tukur Abdulkadir. Professor, halin da ake ciki, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun yi Allah wadai da ƙaruwar hare-hare akan cibiyoyi na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falasɗinawa, wanda ya sa ita kanta hukumar ta dakatar da ayyukanta na wucin gadi. Kana ganin wannan mataki na Allah wadai zai iya sa Isra'ila ta sauya daga matsayinta?
Ko kaɗan. Kuma ma ai abin dariya ne, su ma za su yi dariya saboda sun san cewa yammacin Turai dai da Amurka da bazar su ne Isra'ila take rawa. Duk magana, duk barazanar da Benjamin Netanyahu yake, ya sani, ya san cewa yau idan da Turawan nan za su biya mai baya, bai isa ya ci gaba da wannan yaƙi ba, domin abubuwa da yawa sun tabbata. An riga an kuranta da ƙarfin sojin Isra'ila, an kuranta ƙarfin tasirin leƙen asirin Isra'ila a baya, amma abin da ya faru a 7 ga watan 10 nan ya ƙara tabbatar da cewa da yawa wasu abubuwa ɗin kawai surutu ne, tunda yau wajen wata 6 har yau har gobe babu sojoji ne na mayaƙan Falasɗinawa, ko na Hamas ne, ko na Islamic Jihad ne, ko na Popular Front ne for the Liberation of Palestine da sauran, duk babu wanda yake da tankokin yaƙi, ba jirgin sama, ba jirgin ruwa. Amma a yau ƙasar da take tunƙaho ita ta fi kowace ƙarfi a Gabas Tsakiya ta kasa murƙushe su gaba ɗaya. Sojojin da aka kashe kusan zai wahala idan sun kai 1 bisa 10 na bayan waɗanda aka kashe, mata da yara da farar hula waɗanda ba da su ake fafatawan ba. Saboda haka ainihin ba da gaske yammacin Turai suke na wannan Allah wadai ba. Kuma ƙasar Jordan, abin mamaki, lokacin da akwai bayanai da suka nuna lokacin da ƙasar Farisa ta aika da waɗannan makamai masu linzami da waɗannan jirage marasa tuƙi, masu marasa matuƙa na harin da ta kai na ramuwar gayya, ai akwai bayanai da suka nuna ma an yi amfani da sararin samaniyar ƙasar Jordan wajen ainihin kai hari ma waɗannan makamai. Abinda wannan yake nuni cewa shine Jordan ko masu mulkin Jordan da masu mulkin Isra'ila kusan Hassan da Hussaini ne. Saboda haka ba da gaske ne ba. Maganar da suke kawai magana ce na a zo a yi magana a sha shayi a tafi, duk bayani da Allah wadai da za su yi da Isra'ila. Amma babu wani shugaba a yammacin Turai kwara ɗaya, musamman manyan ƙasashe da suke da faɗa a ji, zai iya buɗe baki a yau ya fito a cikin babban birnin ƙasarsa ya ce yana Allah wadai da irin kisan gillan da ake wa Falastinawa, ya ce yana Allah wadai da ainihin dagewar da Benjamin Netanyahu ya yi da kuma sauran masu ra'ayin riƙau a jam'iyyarsa na ci gaba da kisan kiyashi da ake yi. Ba wanda zai iya yin wannan, domin a wajensu da su wannan furucin, su wannan Allah wadai din, gara a ci gaba da wannan kisan kiyashi. Abinda dai kawai ya kamata su tuna shine rigimar da suka kulla a lokacin rigimar yaƙin basasa na Siriya da Iraki ya haifar da dubban dubatan 'yan gudun hijira a Turai, kuma ƙasa ɗaya ne ko ƙasa biyu. Wannan abin da zai iya biyo baya a yanzu in ba a yi ƙoƙari an daƙile wannan kisan kiyashi ba, zai wahala yaƙin ya tsaya kawai a yankunan da Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye na Falasɗinu ko zirin Gaza. Wannan akwai masu ra'ayin riƙau a cikin masu mulkin Isra'ila a yau na jam'iyyar masu ra'ayin riƙau na Benjamin Netanyahu da suke cewa bayan an gama kakkaɓe Falasɗinawa daga zirin Gaza, saura kuma yankin yammacin kogin Jordan. Saboda haka fitintunun da suke tattare da wannan san rai da zalunci da manyan ƙasashe suke yi, su kwanda shirin cewa idan ba a dakatar da wannan bala'i ba, zai haifar da yanayin da su kansu Turai ɗin ba za su sha ba, domin zai kai ga tashin hankalin da zai shafi kowane yanki na duniya, wanda ba a fatan haka.
To za mu sake dawa gare ka, Professor Tukur Abdulkadir. Yanzu bari mu koma wajen Ambassador Suleiman Dahiru.
Ɗazu muna magana layin ya ɗan samu tangarɗa. Dangane da irin gargaɗi da shugaba Joe Biden yawa Netanyahu cewar kada ya kai hari a Rafa, amma kuma ya fatali da wannan ya shiga kuma yake kai wannan hari. Shin kamar wannan ya nuna cewa Biden bai da wani tasiri akan Netanyahu kuma ko kuma wato wani ƙuduri da shi Biden yake da shi na dakatar da wannan yaƙi?
Netanyahu shi ya ɗauka duk abin da ya sa gaba zai yi, zai yi, kuma don ya san the Jewish lobby na America suna bayan shi. Ni na sha faɗa kuma zan faɗa yau, munafuki ne duk wayannan shugabanni na ƙasashen yamma, munafukai ne, ba su so a sasanta wannan abu saboda kawai an bar Israel su yi ta abin da suka ga dama. Su ma ƙasashen Larabawa sun gagara su haɗa kansu su yi wani abu a kai. Iya abin da yake faruwa kenan. In an ka zo ana magana wai Amerika, Amerika, Amerika ita ne ta ƙara dagula abubuwan da suke faruwa. Inda ba don dagula abubuwan da suke faruwa ba, da mu kai halin da muke ciki yanzu ba. Ai ba makonni 2 da suka wuce ba, a Security Council aka zo ana maganan Palestine a zama ƙasa, a yi recognizing by a United Nations, ba Amerika ta yi veto ba, ta hau kujerar naki.
To za mu sake dawo gare ka, Ambassador Suleiman Dahiru. Bari an je wajen Mahmud Yaya Azare, wakilinmu a birnin Alkahira. Mahmud, ɗazu Ambassador Suleiman Dahiru ke maganar cewar kamar wato akwai munafunci akan a cikin al'amuran. Wasu na zargin cewar ita ma ƙungiyar Hamas kamar ba da gaske take ba wajen kare al'ummarta. Tana ganin ana kashe jama'a, tana kashe mutane, amma kuma kamar ba su ba da haɗin kai yadda za a iya samun zaman lafiya da daidaituwa tsakaninsu da wato Isra'ila ba.
To kaga kamar yadda ambassador ya faɗa, su Hamas tura ce ta kai bango. Wato zaɓi biyu ne yake tsakanin dama al'ummar Falasɗina baki ɗaya, waɗanda aka jefa su cikin tun da aka kafa Isra'ila kusan shekaru 76 da suka gabata. Wato zaɓin cewa su tattauna da Isra'ila akan teburin shawara, Isra'ila ta lamunta da halaccin kafuwar Falasɗinawa, yankunan su da suke ƙarƙashin ta ta janye ta basu a kafa ƙasar Falasɗina ta hanyar tattaunawa. To wannan zaɓin tun tsawon shekaru, tun Yasser Arafat iya da ƙarfinsa har ƙarfinsa ya ƙare, ya rattaba hannu kan yarjejeniya guda biyu, ɗaya a guda ɗaya ta Oslo a 1990, a 1990, akan cewa an yadda aka kafa hukumar Falasɗinawa ta ƙwarya-ƙwarya, wacce aikinta shine za a dinga ba ta albashi daga cikin asusun Isra'ila da tallafi daga ƙasashen duniya, ta gudanar da mulkin Falasɗinawa fi nafs, at the same time kuma ta dinga amfani da jami'an tsaronta ta kakkaɓe waɗanda za su ce za su tada ƙayar baya a bisa tsarin kafuwar Falasɗinu ta hanyar lumana da tattaunawa. Saboda haka hukumar Falasɗinawa a yanzu ta Mahmud Abbas sai ta zama aikinta shine ya za a yi ta kare Isra'ila ba wata kare Falasɗinawa ba. Su kuma sana ƙarƙashin hukumar ta Falasɗinawa, Isra'ila kullum ci take sake mamaye yankunan Falasɗinawa take kai, hatta kai a yanzu cewa ma idan ma za a kafa ƙasar Falasɗinu ana tunanin cewa to a ina ma za a kafa ta, saboda babu ƙasar, don duk inda ka samu garuruwa 'yan ƙauyuka ko guraren Falasɗinawa to za ka samu yankunan shara wuri zauna sun ninki ba ninki sun kewaye su. Saboda haka a taƙaice yanzu in a tsarin su Mahmud Abbas ne wanda suke cewa abu ta hanyar tattaunawa a ba da ƙasar Falasɗinawa, sai dai kawai in a ce yanzu zance ƙasar Falasɗinawa babu, Falasɗinawa da ba su zauna a cikin ƙasar Isra'ila babba wacce za ta haɗe duk wannan yankin, a ba su diya ko su koma Jordan ko su koma Masar su zauna. To su 'yan Hamas da sauran ƙungiyoyin da suke gwagwarmaya su ne kaɗai suka ce babu ta yadda za a yi, kamar yadda Hezbollah a kudancin Lebanon da ta rasa da ƙayar baya ta fatattaki Isra'ila ta ƙwace yankin Mazari Shaba suka dawo ƙarƙashin ƙasar Lebanon, kamar yadda su ma 'yan Hamas a shekarun baya da suka tada ƙayar baya suka yi ta fafatawa Isra'ila ƙarfi da yaji bayan da ta iya, ta haƙura ta fice ta janye daga cikin Gaza har aka samu mutanen Gaza suka sami 'yanci. To saboda haka su sun yarda cewa hanya ɗaya ce da ta rage musu wacce za su iya kwata wa kansu 'yanci shine ba zama ba munafincin tattaunawa da za a sha shayi a tafi ana bin ka hankali hankali har a gama ƙwace ƙarfin ka a ƙwace ƙasar ka baki ɗaya ba. Kowa ya riga ya san cewa Isra'ila nan ga lokacin aka kafa ta.
Isra'ila nan 70% na 'yan Isra'ila wanda suke zaune yanzu a cikinta duka dacin a ƙasashen Turai suke. Aka tattaro su, aka dinga tattaro su, wasu daga Rasha, wasu daga Jamus da 'yan Amurka, aka tattaro su ƙarfi da yaji, aka zo aka samu al'ummar Falastinawa suna zaune da su da 'ya'yansu da jikanninsu da gonakansu da gidajensu da tsarin rayuwarsu da addininsu. Aka zo ƙarfi da yaji aka dasa su daga ɗaurewar da ɗaure bakin Birtaniya, aka ba su miyagun makaman da sun fi ƙarfin na Falastinawa. Da can su suna amfani da bindigogin toka, suka ƙwace, suka kashe su, suka kashe na kashewa. Abu ɗaya ne kawai, mutumin da ya zo ya mamaye man guri, ya ƙwace man guri, in ana so a zauna lafiya ya tattara ya fice da gurin ya koma wani guri, ya bar zauna a guri na shikenan fa.
To madalla, muna godiya Mahmud ya Azare. Farfesa Tukur Abdulkadir, ana maganar siyasa da ke kudindine cikin wannan rikici tsawon lokaci, ga kuma irin damuwar da ake nuna game da yadda lamarin ke kamari da ma fargabar yaɗuwarsa sauran gabas tsakiya baki ɗaya. Ya kake ganin za a iya kawo ƙarshen wannan siyasar da take kudindina a cikin wannan lamari na Isra'ila da Falasɗinawa domin samun zaman lafiya?
A halin yanzu kusan a ƙasashen Turai da Amurka akwai yiwuwar yadda aka farfaganda dama tana da iyakanta. Duk da ƙarfin da tasirin wasu kafofi na watsa labarai na yammacin Turai da suke goyon bayan Isra'ila, yanzu zamani na tsarin wannan harkokin sadar da zumunta na zamani ya sa baka iya ɓoye gaskiya. Saboda haka duban dubatan ko miliyoyin Amurkawa da sauran mutane da Yahudawa da sauran mabiya addinai da yawa wanda suke Turai da yawa sun fahimci illa da kuma ainihin zalunci da kisan gilla da ake da illarsa a zaman lafiya. Saboda haka ci gaban da ake samu hanya ce ta wajen taimakawa kila a siyasance a gaba. Amma a halin yanzu duk wanda ya san tarihin gwagwarmaya ya san dai yadda duk ƙarfin sojan Amurka, mutanen sojojin Vietnam sun yi nasara a kanta. Wani tarihi ko ba za ka iya kankara shi ba, dama yana maimaita kansa. Ko Larabawa sun ki ko sun so, ko Amurka ta ki ko ta so, ko yammacin Turai sun ki ko sun so, duk mutumin da ake zalunta sai ya yi nasara akan azalimi. Kuma waɗannan masu mulkin ƙasashen Larabawa suna zama akan wani ɗan lokaci ne da aka ba su aro. Lokacin da mutanen ƙasashen su za su yi tumbuɗi na ƙarshe, ba ma irin tumbuɗin da aka yi na shekaru 13 da suka wuce ba. A'a, tumbuɗi na ƙarshe, kamar yadda Malam Mahmud yake faɗi, za a samu yanayi ko dai kamar abin da yake faruwa a yankin Sahel ya taso daga cikin sojoji a samu wanda za su yi yunƙuri su ce sun gaji, ko kuma tumbuɗi gaba ɗaya wanda talakawa za su yi da 'yan bokon su da sauran masu faɗa aji. Amma tabbas wannan bala'i ba zai taɓa ɗorewa ba. Na tabbatar da cewa siyasan gabas ta tsakiya za ta canza. Kuma idan wani sabon tashin hankali, musamman abin da ya faru da farkon makonnin baya tsakanin Iran da Isra'ila, ba wai ya ƙare ba ne ba. Akwai yiwuwar wannan al'amari ya ƙara ɓarkewa. Kwanan nan shugabannin Hutu suke faɗin an shiga wani sabon babi na kai hare-hare wanda za su ci gaba da yi akan jiragen ruwa da kuma wasu ainihin abubuwa da ya shafi yammacin Turai ko kuma zuwa Isra'ila, tunda ba suna faɗa da yammacin Turai ne ba, da mamayar da sojojin mamaya na Isra'ila suke faɗa da kuma bukatunta. Saboda haka ina ganin cewa duniya tana da dama ta kawo ƙarshen wannan kisan gilla, amma ba za su yi ba, domin da bazar su kamfanonin makamai na sojoji na yaƙi a Amurka da yammacin Turai suke jan akalar siyasar waɗannan mutanen da wata abin da ake cewa military industrial complex suke da tasiri a yadda ake gudanar da siyasa a yammacin Turai da Amurka ta Arewa. Kuma kafofin watsa labarai wasu da dama kuma da bazar farfaganda da kuma canza gaskiya da tunanin mutane da shi suke wanzuwa. Saboda haka zai wahala a ce an samu ta ɓangaren waɗannan shugabanni, inda damar da ake da ita kawai ta ƙarshe shine gwagwarmaya. Ko dai Falasɗinawa su ci gaba da zama bayi, su ci gaba da cin bala'i da wahala wanda aka fara sama da shekaru 76, ko kuma mutanen da ƙarshe a adalci a aikinsa. Ƙasashen Larabawa duk zaluncin da ake musu da takura su da ake da danniyan da ake musu, akwai lokacin da za su ce ba sa tsoron harbi, ba sa tsoron tankoki, za su yanta kansu, kamar yadda aka yi samu juyin jihali a ƙasashe irin su Farisa, aka samu a Cuba da sauran yankuna na duniya. Domin duk inda zalunci ya kamari, daga ƙarshe sai an samu adalci. Jama'a sai sun yi tumbuɗi, tumbuɗin da kuma ƙarfi ba zai iya tsare shi ba. Wannan hanya ita kaɗai ce za ta kawo ƙarshen mamaya da zaluncin da ake wa Falastinawa.
Tumadala, mun gode Profesa Tukur Abdulkadir. Kuma baki ɗaya nan za mu sa aya a shirin na wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga bakinmu Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Sudan, da Profesa Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasar duniya da kuma dangantakar ƙasa da ƙasa, kana da wakilinmu a birnin Alkahira na ƙasar Masar, Mahmud Yaya Azare.
Baki ɗaya a madadin 'yan uwa abokan aiki, Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.